Daga ƙarshe cikin wannan huɗuba za mu yi amfani da dama domin jan hankali musamman ga wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda suke ɗariƙu irin na Tijjaniya da makamantansu, musamman masu aƙidar wahdatul wujud, masu cewa komai Allah ɗin nan, wanda za su ce komai ma Allah ne. Gaskiya abubuwa sun soma ƙazanta ƙwarai da gaske a cikin waɗannan wato 'yan shekarun. Sai ka ga an fito da wasu yara yadda ka san 'yan luwaɗin Amerika, yadda ka san wato dillalan shaidan, za ka gansu an fito da su, wato su kansu duk da ba a ga dujal ba amma suna haska hoton dujal. Za ga an fito da su suna faɗin wasu waƙe, suna maganganu waɗanda suke kare ba zai ci ba, wanda suka ƙunshi zagin Allah, kuma ana sawa a social media. Duk wanda yake amfani da social media ya ganga irin waɗannan matasa su tara wani gashi na banza, su fito a wata irin kama wadda ba kaman musulmi ba, sannan su dinga faɗin ƙazaman kalmomi, hatta kai za a samu wanda zai iya jingina wa Allah cewa Allah ƙarya yake, wane ne gaskiya, Allah ƙarya yake, Inyasi ne gaskiya. Kuma ana yada irin wannan, kuma suna da awa cewa ga wata ɗariƙa da suke bi. To wannan ya wajabta a jan hankali musamman ga waɗanda suke masu yi don Allah, masu hankali a cikin waɗanda suke yin ɗariƙa ɗin. Don babu shakka laisu sawa'a, ba dukkan 'yan ɗariƙa ba ne ba ya zama cewa irin wannan ce matafiyarsu. Akwai wanda Allah suka nufa ko da sun yi kuskure. To irin waɗannan ya kamata su tashi su wato tsarkake wannan tafiyar tasu daga irin wannan barna, don wannan zai ɓata musu suna ƙwarai da gaske. Domin in aka ga yaran nan suna waɗannan abubuwa, kuma ku ba kwa fitowa ku tsawatar, ba kwa fitowa ku nuna ba shi ne abin da ku kuke kai ba, abin da wannan yake nufi yaƙi fa suke muku, duk da awar taku iri ɗaya ce, wanda kuma wannan ƙazanta ce ba ƙanƙanuwa ba. Wajibi ne akan ku, ku ne ya fi cancanta sama da kowa ku tashi ku yi wannan aikin. Abin da nake nufi, waɗanda suke masu wato insafi da adalci daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, su ya kamata su tsaya su yaƙi waɗannan mutanen, don wannan abin da suke yi sanadinsa Allah sai ya kifan ma da duniyar gaba ɗaya. Ya za a dinga zagin Allah? Takadu samawatu yanfathirna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Jingina wa Allah ɗa zagi ne a haƙƙin Allah. To Allah yana cewa sama da ƙasa gaba ɗaya sun kusa su rugurguje su rushe gaba ɗaya saboda wannan jingina wa Allah ɗin ɗa da ake yi. To ina kuma ga zagi wanda yake zallar zagi, a ce za a zagi Allah. Kuma abin takaicin sun zagi Allah, sun fifita Inyasi akan Allah, kuma an zo wasu ma daga cikinsu kuma suna zagin Inyasi ɗin. To sai ka rasa ina aka nufa. Abin ya zama kawai ilhadi ne, kawai ana so a nuna maka babu Allah ɗin, ya zama ilhadi. Saboda haka gaskiya akwai ƙalubale, waɗanda duk suke faɗa a ji a cikin malaman ɗariƙa su tsaya su abin da ya kamata, su haɗa hannu da waɗanda suke da'awa akan karantarwa tatacciya ta Alƙur'ani da sunna a yaƙi waɗannan maɓarnata. Sannan kuma su ta gefen su su iya abin da za su iya, su yi nasu a matsayinsu na aikin cikin gida, sannan kuma su zo a yi haɗaka, a yi gamin gambiza. Saboda a irin wannan matsalolin musulunci ake kallo, ba wai daga wani gida ka fito ko menene ɗariƙarka ba. Dan dai ba wani musulmin da yake da hankali zai yarda da irin waɗannan barnar a ce ana yaɗa ta kuma da sunan musulunci a tsakanin musulmi. Saboda haka muna jan hankali, muna kira, Allah ta'ala ya sa kiran ya kai zuwa ga waɗanda suke da dama, musamman a cikin malaman ɗariƙa, wanda za su tsaya su kalli wannan abin su ja hankalin waɗannan matasa, wanda kuma ya zama dole a ɗau mataki na doka ma a kansu a ɗauka. Saboda gaskiya hatta ta fuskar zaman lafiya akwai haɗari. In za su ci gaba da zagin Allah, to ina tabbatar muku kuma za a samu wanda za su dinga kashe su. Wannan ka'ida ce, saboda yadda suke wannan zagin suke jin cewa ba su yi komai ba, akwai wanda kuma idan suka yi za su hana shi bacci, akwai wanda idan suka yi za su wato sa shi ya rasa duk wani abu ma na tunaninsa.
Sai ya yi ma abin da ba mai kyau ba ko kuma ba damarsa ba ce ba, daga baya kuma a zo ana bin basi. Saboda haka hatta ta fuskar tsaro, irin waɗannan abubuwan ya kamata a yi taka tsantsan a kansu. Duk abin da aka san cewa wannan mai daraja ne, mai tsarki, to ya kamata a kula da shi. Ku kula, wato gumaka, allolin mushrikai wanda ba allolin ba ne ba, amma Allah ya ce kada a zage su: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. To ina kuma a ce shi Allah gaba ɗaya shi ake zagi? Wannan kuma me kenan? Ina za mu shiga? Me muke nufi? Me ake fata ga al'umma? Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya zaunar da mu lafiya a cikin ƙasashenmu da garuruwanmu. Dukkan wani abu da zai iya zamowa fitina cikin wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi, ya Allah kai mana maganinsa. Abin da ake fama da shi na tsadar rayuwa, ya Allah kai mana magani. Allah ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.